Bayan cire sunanta a jerin sunaye na farko da ya fitar, Shugaba Tinubu ya fitar da sabon jerin sunayen waɗanda ya yafe wa laifukansu, inda a yanzu ya ce ya tausaya mata za ta yi shekaru 12 ne kawai a gidan maza, bayan hukuncin kisa ta hanyar rataya da aka yanke mata kan samunta da laifin kisan mijinta Bilyaminu. A sabon jerin da fadar shugaban Najeriya ta fitar, ta ce shugaban na Najeriya ya yafe wa Maryam Sanda ne saboda ƙananan yara da matashiyar take da su da kuma kyawawan halaye da ta nuna a gidan yari. Kawo yanzu dai Sanda ta yi shekaru 6 da watanni 8 a gidan yari tun bayan yanke mata hukuncin kisan da ba a kai ga zartaswa ba. Amma yanzu bisa dalilan da shugaban Najeriya ya bayar, za ta yi shekaru 12 ne kawai domin tausaya mata. Tun da farko, fadar shugaban Najeriya ta fitar da sanarwa wadda babu sunan Maryam Sanda a ciki. Sannan sanarwar ta ƙara da cewa an cire sunayen waɗanda suka aikata manyan laifuka kamar sace mutane, fataucin miyagun ƙwayoyi, safarar mutane, damfara da mallakar makamai ba bisa ƙa'ida ba daga cikin jerin sunayen. Sai dai kuma a cikin ƙasa da awa ɗaya, Bayo Onanuga da ke fitar da sanarwa daga fadar shugaban ƙasa ya sake fitar da sabbin sunaye wanda ya ƙunshi sunan Maryam Sanda. DW Hausa, Muhammad Jamil Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.